To, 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 to jama'a, an zo gurin, an zo gurin, an zo gurin. Abin da Bature ke ce ma très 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 urgent. Yau da hukumominmu na Nijar sun fitar da sanarwar cewa an haramta wa dukkan motocin ƙasar Benin dakon kayanmu daga gaɓar ruwa ta Lome ta Togo. Masha Allahu, Talon zai zama talo ne, zai gane kuren shi sannu a hankali, tahiya ta fara tahiya. Insha Allah. A yau da sojoji sun fitar da wannan takardar da kuke gani, mai ɗauke da sanarwar cewa duk wata motar take ɗauke da matricule na ƙasar Benin, ko a can Togo ko a Lome ko a ina duka, in dai kaya na Nijar ne, to an haramta wa wannan motar ɗaukar su. Duk wani direba wanda yake ɗan ƙasar Benin ne, in dai shi da karta ta ƙasar Benin wadda take nuna cewa shi ɗan ƙasar Benin ne, to an haramta mishi ɗaukar kayan ƙasar mu Nijar da zummar zakkuwa kawo su Nijar. Kamar yadda mutane suka sani, tun da muke siyowa da 'yan kasuwannin mu suke shigowa da suke siyowa da su da ƙasashen duniya. Kowa ya sani cewa akwai direbobi da masu motoci na ƙasashen waje wanda suke shigo da su a ƙasashen mu, irin ƙasashen su Ghana da su Togo nan da su Benin. Musamman ita Benin da ya zan a baya ana aiki da port ɗinta, sai ya zama mafi yawancin direbobin da ke shigo da kaya da masu motocin da ke ɗauko da ke mun dakon kaya suna kawo Nijar na ƙasar Benin ɗin ne. To a yanzu dai da wannan harkar ta fara tsamari, ƙura, tura ta kai bango in ji Bahaushe. Yau dai sojoji sun fitar da wannan sanarwa, shugabanni sun fitar da wannan sanarwa a ƙarshen ministan kasuwanci. An fitar da wannan sanarwar cewa an haramta wa duk wata motar da take ɗauke da matricule na Benin, me yake ɗaukar dakon kayanmu daga Togo zakkuwa Nijar. Haka zalika duk wani direba da yake ɗauke da ID card, ma'ana carte d'identité ta ƙasar Benin, an haramta mai ɗaukar kayanmu zakkuwa Nijar daga Togo. Insha Allah. So wannan matakin mun yi maraba da shi, kuma muna bayan sojojinmu insha Allah 100%. Muna tare da sojojinmu, in Allah ya so ya yarda, muna tare da su da addu'o'inmu a kowane lokaci kuma insha Allah, kuma in Allah ya so ya yarda, Allah zai mana mafita. Duk wani maƙiyi da wani munafuki da yake so ya cutar da ƙasarmu, insha Allah, Allah ba zai ba shi nasara akan ƙasarmu ba. Wannan abin da ya kamata mu sani kenan, mu ci gaba da yi ma mahukuntanmu addu'o'i na fatan alkhairi. Allah ya ba su nasara, Allah ya taimake su, Allah ya musu buɗi na alkhairi, Allah ya musu jagoranci a cikin al'amuran da suke yi. Allah Ubangiji ya yi riƙo da hannayensu wajen ciyar da ƙasashenmu gaba insha Allah. So don haka mutane 'yan ƙasa, mu ci gaba da addu'o'i da muke ta yi. In Allah ya so ya yarda, mahukuntan Benin da suke so su ga mun yi kunya, mu ba za mu kunya. Insha Allah su za su yi kunya. In Allah ya so ya yarda, su za su yi kunya. Don haka mu ci gaba da addu'o'in nan da muke yi, nasarori na ta zakkuwa, nasarori na ta samuwa insha Allah. Don haka su bar ganin wai sun rufe muna manmu na Brent da ke da sun hana wai fitar shi. Insha Allahu Allah zai muna wata mafitar da za su yi mamaki, za su sha mamaki insha Allah, da su har ƙasar Faransa da take tura su insha Allah. Amma Talon kumya zai yi, da yardar Allah Talon sai ya yi kumya. In dai ya ce Faransa zai biye ma duk abin ta ce shi shi, duk abin Faransa ta ce shi shi, to kumya zai yi insha Allah, kuma yana dab da yin kumya da yardar Allah. Allah ya taimaki shugabanninmu, Allah ya ba su nasara, Allah Ubangiji ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa. Allah ya ba su nasara a dukkan abubuwan da suke yi na rayuwa, na ganin ci gaban al'ummar ƙasa baki ɗaya. A duk inda kuskure zai shigo cikin lamarinsu, Allah ya tsare su ya kare mana su insha Allah.